Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 19 ga watan Mayu, shekara 2022. Hatimi bakwai kashi na 1, hatimi bakwai kashi na 1, inda aka ba mu karatu yana daga Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1 zuwa 2. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1 zuwa 2. Sai na ga lokacin da ɗan ragon ya buɗe ɗaya daga cikin hatimin, sai na ji kamar amon aradu. Ɗaya daga cikin dabbobin nan guda huɗu yana cewa, "Zo ka gani." Na ga, sai na ga farin doki, wanda yake zaune kuma a bisa kan wannan doki yana riƙe da baka. Aka ba shi kambi, wato rawani, ya fita yana ta cin nasara. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa har yanzu tana daga inda muka samu karatu a Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1. Sai na ga lokacin da ɗan ragon ya buɗe ɗaya daga cikin hatiman, sai na ji kaman amon haradu. Shi kuma ɗaya daga cikin dabbobin nan guda huɗu yana cewa, "Ka zo ka gani." Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1. Sai na ga lokacin da ɗan ragon nan ya buɗe ɗaya daga cikin hatimin, sai na ji kamar amon haradu. Ɗaya daga cikin dabbobin nan huɗu kuwa yana cewa, "Zo ka gani." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Hatimai bakwai kashi na 1. Hatimai bakwai kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, bayan fyaucewa ya faru, kuma Allah ya fitar da ‘ya'yansa daga wannan duniya, za a buɗe hatimai bakwai a sama, kuma za a yi wasu manyan al'amura a duniya. Kaunataccen Ubangiji, Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1 zuwa 2 da muka karanta, inda muka samu karatu, Wahayin Yahaya Sura 6 aya 1 zuwa 2 ta ce, Sai na ga lokacin da ɗan ragon ya buɗe ɗaya daga cikin hatiman, sai na ji kamar amon haradu. Ɗaya daga cikin dabbobin nan huɗu yana cewa, "Zo ka gani." Sai na gani, sai ga farin doki, kuma wanda yake zaune a kan wannan doki yana riƙe da baka. Aka ba shi kambi, wato rawani, ya fita yana cin nasara kuma ya yi nasara. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da Yesu ya buɗe hatimi na farko, Yahaya ya ga wani mutum zaune bisa farin doki yana riƙe da baka. Aka bai wa mutumin nan kambi, wato rawani, sannan ya fita ya ci nasara. Wannan mutumin mai gaba da Kristi ne, a Turanci ana ce Antichrist. Shi mai gaba ne da Kristi. Za a ba shi kambi bisa dukan duniya a bayan fyaucewa. A lokacin nan dukan duniya za ta taru a ƙarƙashin jiki ɗaya, wato za a yi haɗin kai, za a mai da shi ya zama shugaban wannan taruwar, wato jiki guda ɗayan nan. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ɗauke mu daga haɗin kai da irin wannan taruwan a cikin sunan Yesu, ya sa mu zama muna cikin masu fyaucewa a fyaucewar da za a yi a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, idan aka lura a cikin nasi na sama inda muka yi karatu, za mu ga cewa Wahayin Yahaya Sura 6 aya 2, Wahayin Yahaya Sura 6 aya 2, ya nuna cewa yana da baka, amma ba shi da kibiya ba. Yana da baka, amma babu kibiya. Domin ba zai yi nasara da ƙarfi ba, amma da diflomasiya ne zai yi nasara. Me ake nufi da diflomasiya? Wato iya magana na zumunci. Magana ne domin a rinjayi kasa, a yi zumuncin gwamnati tare da su. Don haka an nuna mana cewa mai gaba da Kristi zai yi amfani da diflomasiya ne. Za a yi tsammanin shi mai masoyin mai zaman lafiya ne, wato za a yi tsammanin shi yana da matsayin mai son zaman lafiya. Wannan mai gaba da Kristin zai kasance mai diflomasiya ta yarda da kowa.
Haka kuma zai so shi har ma zai zo zai ma ƙyale Yahudawa su sake gina haikalinsu a Urshalima. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an yi hasashi, wato jite-jite da yawa game da wane ne mai gaba da Kristi. Wato ana ta juyayi, wayansu su ce wane ne, wayansu su ce a'a wane ne. A wani lokaci mutane suka ce ai Adolf Hitler na Jamus wanda ya kawo yakin duniya, to wai shine wannan mai gaba da Kristi. Amma daga baya ya bayanu a fili cewa ba haka ba ne, wato Hitler ba shine mai gaba da Kristi ba. Kaunataccen Ubangiji, wayansu sun ce an riga an haifi shi mai gaba da Kristi, kuma zai fara yakin neman mulkin duniya lokacin da yana da shekaru 30 a duniya. Wannan yana ɗaukan cewa zai yi tasirin rayuwa kamar yadda Yesu Kristi ya yi rayuwa a duniya. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine shi mai gaba da Kristi zai so fasalin rayuwarsa ta kama da irin ta Yesu Kristi, har waɗansu mutane su ɗauka ko Yesu ne ya dawo. Don haka ana mana gargaɗi. Kaunataccen Ubangiji, ba zan iya cewa wane ne mai gaba da Kristi ba, amma abu ɗaya da na sani, Shaiɗan yana ɗokin jiran lokaci da zai tashi ya yi sarautar duniyar nan, kuma tunda ya san cewa fyaucewa za ta faru nan ba da jimawa ba, don haka wakilin nan nasa wanda shine mai gaba da Kristi ya zama dole ne ya zama a shirye. Wato kaunataccen Ubangiji, a taikace abin da ake faɗi shine Iblis ya riga ya shirya, a shirye ke. Domin me? Domin ya riga ya san cewa lokacin fyaucewa ta kusa. Shi kuma yana so ya yi mulki ta hannun wannan mai wakiltansa, wato mai gaba da Kristi. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da kaunatattu daga hannun wayannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ni da nike kawo muku sako a matsayina na Baba Adeboye, a gare ni ba kome ba ne ko da wane ne mai gaba da Kristi, domin ba zan kasance a nan ba a lokacin da yake mulkin duniya. Kaunatattun Ubangiji, bari mu ma wannan ya zama addu'armu, cewa ba za mu kasance ba a lokacin da mai gaba da Kristi zai yi mulki a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, kufa, kaifa, kefa, har yanzu za ku kasance a duniya a lokacin da mai gaba da Kristi ya tashi yin mulki? Bari Ubangiji Allah ya sawaka mana wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, amsar wannan tambayar ba game da abin da kuka faɗa ba, a'a, amma ya dangana bisa yadda kuke gudanar da rayuwarku a yanzu. Idan kuna rayuwa mai tsarki a yanzu, to lalle ba za ku kasance a nan duniya ba a lokacin, don an riga an fyauce ku da ‘ya'yan Ubangiji Allah. Amma idan har yanzu ana rayuwa irin ta zunubi, to Ubangiji Allah ya taimaka muku, domin lokacin da magabci ko mai gaba da Kristi ya tashi yin mulki a duniya, ya nuna za a kasance tare da shi. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mu daga duk wani halin rayuwa ta zunubi, ya ba mu zarafi mu shiga halin rayuwa tsarkaka a cikin sunan Yesu, mu zama nasa ‘ya'ya ta dalilin jinin Yesu Kristi da sunansa, a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu mu yi nazari. Menene nazarin nan? Yace wasu mutane Za su tsira zuwa sama a lokacin da mai gaba da Kristi ya soma sarauta a duniya. Ina za a kasance idan lokacin ya zo? Nazari ya ce wasu mutane za su tsira zuwa sama lokacin da mai gaba da Kristi ya soma sarauta a duniya. Kaunataccen Ubangiji, ina za a kasance idan lokacin ya zo? Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi cewa za a fyauce mu tare da ‘'ya'yansa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Nehemiya Sura 9 har zuwa Sura 11. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Nehemiya Sura 9 har zuwa Sura 11. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. War salam.